Ɗaya daga cikin wanda suke wannan ƙere-ƙere namu nan jihar Kano, wanda masu buƙata ta musamman muke iya yi, musamman ma wato mu guragu, waɗanda mun haƙura mun zauna muna iya ƙerawa kanmu abubuwan da za mu iya amfani da shi. Abubuwan da za mu iya amfani da shi shine kamar guda uku. Akwai muna ƙerawa kanmu keke da kanmu, muna iya haɗawa kanmu babur, sannan muna iya haɗawa kanmu mota, sannan muna iya haɗawa kanmu sanduna wanda muke amfani da su, ko da mai ƙafa ɗaya zai iya amfani da shi. To shine muka haƙura muka zauna muke yi wa kanmu, saboda idan har muka bari sai an yi mana oda daga wajen ƙasashen waje, to wani ma ba zai iya saya ba. Saboda haka shi yasa muka zo muka zauna muke iya yi ƙerawa kanmu da kanmu wayannan abubuwa. Kuma inda muke ƙera wannan abu a nan Kano ne, a Katsina Road, ƙofar a cikin gidan Alhaji Sani Baban Gwari marigayi. To a nan muke zauna muke wannan ƙere-ƙere.
A zagayen da muka yi da kai, na ga wani guri kamar ana ƙera mashin, amma kuma mashin ɗin na kamar mai ƙafa huɗu ne. Yaya abin yake, musamman inda shi mai kallo zai fahimta tun daga shi ya kalla?
Abin da muke amfani da shi a nan shine duk irin babur ɗin da mutum ya siyo ya kawo mana, lifan ne, kowane dai irin babur ka kawo mana mai ƙafa biyu, to shi kuma za mu mai da shi mai ƙafa huɗu, yanda mu ma za mu yi amfani da shi kamar yadda kowa yake hawa ya tafi. Saboda yanzu in muka jira muka ce a kawo mana babur ɗin da za mu hau nan Najeriya daga Turai, tsadarsa sai ta wuce yadda ake zato. Amma in ka sai babur ɗinka kowane kala ne, sabo ka siya, sakan ka siya, in ka kawo, to mu kuma za mu zauna za mu haɗa maka shi kamar yadda za ka iya amfani da shi ka je ko ina da ko ina. Haka keke, za mu je ƙofar ruwa mu siyo ƙarafa, mu siyo tayoyi, mu siyo komai, mu zo mu haɗa wa kanmu. Sannan za mu iya yin komai wanda yake iya yi ya ƙera. Dalilin mu a nan gurin saboda mun ga ana yi wa kowa odar kayansa, amma mu ba a mana. Shi yasa mu ma muka zo muka zauna muka ce mu zo mu ci gaba da yi.
An kai shekara nawa a wannan guri ana wannan ƙere-ƙere?
Aƙalla ba a ƙasar ba, a nan dai mun kai shekara 20 a nan gurin. Saboda mun fara yi daga Fage Bello Ɗandago, a nan gurin muka fara yi yau wajen shekara 40. Sannan muka tsallako muka sake dawowa nan gurin. Can ma fagen inda muka zauna, gidan Alhaji Sani Baban Gwari marigayi ne muka zauna, saboda ya riga ya ɗauke mu ‘ya'ya kamar yadda ka san shi ya tsuguna ya haife mu guragun Kano da na Najeriya, haka wannan dattijon yana da rai ya ɗauke mu. Saboda haka in dai gida nasa ne ana ba da haya, to ya gaya wa ‘ya'yansa cewa mu ma za a iya ba mu haya mu zauna kuma mu yi ƙere-ƙeren da muke so a ciki. Shi yasa kullum ta Allah wannan dattijo bayan ya rasu muke masa addu'a, kuma muke wa ‘ya'yansa addu'a Allah ya shirya masa ‘ya'yansa.
Bayan keke da mashin, na ga kamar akwai lilika da ake yi. To shi ma wannan lilin na guragu ne ko kuma a'a?
Sannan muna liluka wannan mun da muke saboda akwai makarantu na private school, wato makarantu masu zaman kansu, suna zuwa su saya su kai cikin makarantunsu saboda yara su dinga hawa suna jin daɗi. Wani yaron kafin a zo a ɗauke shi daga gidansu, in akwai irin wannan lilikan zai dinga wasan sa, ransa ba zai ɓaci ba lokacin da iyayensa za su zo su ɗauke shi. To shi yasa muke yin muka haɗa da irin wannan lilikan na 'yan makaranta.
To ya batun gwamnati a wannan harkoki naku?
A gwamnati ba ta da ko kwabanta a cikin nan gurin. Abin da muke roƙo, ba ta da jari.
Garin yaya?
Muna kallon gwamnatin tarayyar Najeriya tana ba da bashin miliyan 1, miliyan 5, miliyan 10, amma mu an kasa ba mu. Har masu kamfanin shinkafa ga sanan an ba su su yi, sun kasa kome, amma mu mun yi duk ta hanyar da ake bi, duk fom ɗin da ake kawowa a cike an ba mu mun cike, amma an kasa ba mu bashin. Saboda haka shi yasa muke gayawa duniya, ko mai kuɗi ko gwamnati ko wani wanda zai iya yi, ya zo ya ga abubuwan da muke yi. Kuma wannan abu muna yi ne don fa mu kare mutuncin Bahaushe, Bafulatani, Babarbare, don babu kowanne mabaraci zaka gani, ba za ka ga na kowa ba sai na ko Bahaushe ko Bafulatani ko Babarbare. Akwai nakasassun nan na Inyamurai, na Yarabawa, na suwaye, duk akwai su, amma ba sa yi. Saboda haka
Duk wanda na gani a cikin waɗannan guri, musamman inda ake wannan ƙere-ƙeren, ba wanda ba guragu ba, gabaki ɗayansu guragu ne.
da akwai waɗanda ba guragu ba, akwai 'ya'yanmu da muka ɗauko da 'ya'yan abokanmu wanda suka rasu, mun ɗebo su mun haɗa da su guri ɗaya, mun zo mun zauna muna yin wannan ƙere-ƙere.
Na'am, na'am, na'am,
Saboda haka shi yasa muka haɗa gaba ɗaya. Akwai aikin da za mu yi ba za mu iya ɗauka ba, amma yaran in an yi an gama su za su ɗauke mana daga inda ba za mu iya kai shi ba su kai mana inda muke so.
na'am. Yanzu idan da gwamnati za ta kalli wannan abu, ta ce za ta kawo gudunmawa, me
Ai gwamnati in za ta kawo wannan gudunmawa, abin da muke yi sai ya linka sau 100. Dalilin mu a nan ya linka. Yanzu wannan fa kan jiki kan ƙarfi muke yin wannan abu. Yau da gwamnatin ƙaramar hukuma za ta sa hannu, da gwamnatin jiha za ta sa hannu, da gwamnatin tarayyar Najeriya za ta saka hannu, yaya abin zai zama? Abin zai zama kamfani. Shi yasa yanzu muke da matsalar gurin zama. Duk wannan abu da muke yi haya muke biya a nan gun, kuma Allah ya taimake mu waɗanda muke haya a gurinsu suna son mu kamar ciki ɗaya muka fito mu da su. Shi yasa ma muke zaune muke jin daɗin ayyukan da muke yi a nan gurin. Saboda haka kukan mu a nan, gwamnatin tarayyar Najeriya tana ba da bashi, ta hana mu. Gwamnatocin jihohi suna ba da bashi, sun hana mu. 'Yan majalisar tarayya muna kallon suna taimakawa mutane, sun ƙi su zo su taimaka mana. To shi yasa muke kira ga gwamnati da jama'a da wanda zai iya taimakon nan, ga mu dai ga abin da muke yi.
Baba, kun taɓa kai kukanku ne?
Babu inda ba mu kai kuka ba. Duk ofishin da ka sani ana ba da tallafi ko bashi ko wani abu, idan ka je ka binkita ka ce da Allah guragun da suke ƙere-ƙere a Katsina Road gidan Baban Gwari sun kawo kukansu nan ko ba su kawo ba, ka ji da ba.
To gashi ana ganin kuma wannan gwamnati ta Abba Gida Gida tana ƙoƙari akan wannan lamari, kuma a ce ku ba ta leƙo muku ba. Anya kuwa da kun je ko da ba ta zo muku ba?
Ai har yanzu Abba so muke mu gan shi gaba da gaba, abin ya gagara. Ta nan yake wucewa kullum ya tafi airport ko ya dawo daga wani guri. Muke so ya zo ya tsaya ya gani da idonsa. Matsalar mu ƙwaya ɗaya ce a jihar Kano yanzu zuwa biyu. Ta ɗaya, a ce yau an ba mu filin da za mu zauna mu yi wannan abu. Gwamnati za ta iya sai mana gida daga Ikeja Wafa, abin da ya kai ran abawon na gidan Baban Gwari zuwa gidan Kyam zuwa Ƙofar Ruwa. A nan gurin kowa ya san mu. A nan muke roƙo ko gwamnati ko wani ɗan kasuwa ko wani ɗan siyasa ya zo ya sai mana gidan da za mu zauna, a ce yau namu ne wannan, ba mu da fargaba. Abin da muke roƙo kenan na fari. Na biyu, a wayi gari bashin da gwamnati muka ga tana bayarwa daga miliyan 1 zuwa miliyan 100, ba kyauta muke so ba, ba sadaka ba. A'a, a ba mu bashi kamar yadda ake ba wa kowa, mu ma mu mayar da bashi. Abin da muke da buƙata kenan. Ba kyauta muke so ba, ba sadaka ba, a'a, yanda ake ba wa kowa bashin mu ma a ba mu, a ga yanda za mu daɗa zama.
A me saƙonka da sauran guragu waɗanda suke bin bakin titi suna
Sauran guragu waɗanda muke da su waɗannan a bakin titi, muke kira gare su shine da su zo su koyi ba sana'ar walda kaɗai ba, duk sana'o'in da ake yi su je su koya ko a unguwarsu. Kuma mutum yana da buƙata ya zo nan, mun koyar da mutum ya fi 200 wanda ya koyi sana'a. Wasu suna Kaduna, wasu suna Jos, wasu suna Nasarawa, wasu suna Zamfara, wasu suna Kebbi, wasu suna ko ina, sun zo sun koyi aiki kyauta a nan sun tafi suna yi. Saboda haka abin da muke roƙo, ko gwamnati ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa, wani ya zo ya taimaka ya sai mana gidan da za mu zo mu zauna mu ci gaba da mu linka wannan aikin da muke yi sau 100.
To akwai fam ɗin da kuke sayarwa ne musamman?
Ba ma sai da fom, ba ma komai. Ka zo kawai ka ce kana son koyon sana'a mu koya maka, saboda mun san matsalar da take damun mu ita take damun ka.
Wani so yake kawai shi ya koya.
Idan ka zo muka in ya koya ya san yadda zai samu nashi.
Ka koya maka ka fita daga.
Saboda wani in ka ce masa zo mu koya maka mu baka, ran da muka koya maka ba mu baka ba, ba za ka ji daɗi ba.
To me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, jama'ar Kano, jama'ar Najeriya, jama'ar 'yan siyasa, masu kuɗi, gwamnati, da su zo su ga abin da muke yi a nan, su san taimakon su muke yi. Muna son kullum ana kallon Bahaushe mabaraci, Bafulatani, Babarbare, muke so a yanke wannan yanda Inyamurai da Yarabawa da Bendalais sun koya wa nasu sana'a, sun koya musu karatu suna yi, mu ma haka muke so a zama nan gaba a Najeriya.
Muna godiya da wannan.
Madalla.